Tijani Alhassani, wanda yake jika manzo Allah muhaƙaƙi ba tantama, an gane ko, wanda yake babban waliyin Allah, babban wato malami na musulunci, wanda yana da wuya a cikin zamani ka iya fitar da irinsa, an gane, ka iya fitar da irinsa, da irin tasirinsa a cikin musulunci, da irin wirasar da ya ga manzon Allah, gadansa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da cikan lamarinsa a cikin Allah da manzon Allah, yana da wuya gadon irinsa. Wannan shine watan da aka same shi, kuma shi muke bin tafarkinsa a cikin wannan mazhabi ruhani. Domin me? Saboda abin da yasa muke faɗar wannan, wato shi musulunci ga baki ɗayansa kacokan sirrin Allah addininsa, wato manzo Allah ya ajiye shi kacokan, kuma shi ya sani, Muhammadun Rasulullahi. Saboda haka shi Allah manzan Allah ya sani. Duk abin da za ka rataye da shi ko ƙaunace shi a cikin musulunci, to ainihin majinginan soyayyar manzan Allah ne. Alaƙarsa da annabi ita ce dalilin soyayya. Mu dai nan matafiyanmu kenan, babu wani wanda yake tsaye da ƙafafunsa da galgal, ta'alluƙinsa da annabi a nan abin yake. Shi ne abin da muka gada, muka koya, muka iya, muka sani, a kansa kuma muke, kuma mun riga mu a cikin nan. To wato rai kwakwai mutu kwakwai, babu abin da za ka zo mana da shi yanzu wanda zai ƙayatar da mu, wanda ba mu gan shi ba, ba mu ji shi ba, ba mu da shi. A babu, alhamdulillahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gadansa ya fi ƙarfin wani mahaluki ya gaje shi ga baki ɗaya kulliyarsa, ba zai yiwu ba. Domin Allah tabaraka wa ta'ala yanda yake shi shi kaɗai, haka yi insanul kamilu ɗaya ne tak, ƙwaya ɗaya ne tak, al'insanul kamilu manzon Allah ne. Duk wanda ya ce ga wani magaji wanda ya ritsa annabi, to dai wannan mu mun ja baya da nan. Yawwa, mun ja baya da nan. Inda muke, manzo Allah shine al-insanul kamilu, shine ya karɓi kamalar tajalli. An gane ko? To saboda haka shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gadansa rabawa aka yi, rabawa aka yi. Na sha gaya muku wannan. Wannan suka gaji nan, wannan suka gaji nan, wannan suka gaji nan. A wani zancen misali, kai ne liman kuma a wurin sallah, kuma kai ne komanda a wurin yaƙi, ai ba za ta yiwu ba. Yawwa, liman yana nan a mihrabinsa na sallah, komanda yana nan a wurin komanda. To sannan kuma bayan kai ne komanda na yaƙi, kai ne kuma alƙali, kai ne sarkin gari, kai ne malami mai karantarwa, kai ne mai madadi ruhani, kai ne kuma tsani tsakanin bayi da Allah. Ka tattare wa'annan bai samu ba sai a cikin annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka aka raba gadan, wasu suka gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin alƙur'ani, su ne suka kiyaye baƙin alƙur'ani wanda annan Allah ya aji shirya. Wasu suka gaji fassara ma'anoninsa, duk aikin annabi ne. Wasu suka gada mufassiruna, ba lallai sai mahaddaci ba, an gane? Makaranta wanda Allah ya ajiye baƙin ƙur'ani a wurinsu suna nan, mufassiruna suna nan, ta yi wani ya haɗe biyun Allah ya bashi, an gane? Mujahidai masu kai addini ƙasashe suna nan. Ka taɓa jin Khalid bin Walidi a wajen limanci? An gane? Yan wato fadawa masu kirari, ai ka san su ma fada dole sai da su ko? To suna nan, akwai magadansu su ma. Magadan zantutukansa da sunnarsa suna nan. Magadan wato bayanin shari'arsa wanda ake ce musu fuqaha'u suna nan. Magadan sanin yarensa wanda muka karanta yanzu, nahawiyai, wani ma za ka ji an ce wane ibn wane annahawi, Nan ya ƙware shi kuma nan ya gaji annabi, abin da yake karantarwa kenan larabci kawai a san arabiya. An gane? To haka gadon nan yake kashi-kashi. To akwai wanda su kuma gadon da suka yi shine madadi ruhani. Yanda mutum shi faƙihi misali, mai alƙur'ani ya karanta maka ayar sallah. Saboda haka mai tafsiri ya fassara ya sharhance maka ita. Faƙihi ya zo maka tafsilin ahkamin da suke cikinta. Ya nuna maka harakatinta ga baki ɗaya ga yanda ake abin nan. To shi kuma a mai wato mai wato shi kuma wanda ya gaji manzon Allah a cikin gyaran zuciya, tasawufi, madadi ruhani, zai gaya maka kuma yanda za a yi sallar ta zama ta Allah, da za ta yi zama ta duniya, ta zama ta Allah tsantsa. An gane yanda za ka yi ikhlasi ya zama ta Allah ce, ubudiya kake lillahi, aikin su kenan. To a wannan falakin muke bin wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani. Wanda bai gane haka ba bai san abin da ake ba. Ba lalle ne Shehu Tijjani ba maliki ne, ba lalle ne kana bin Tijjaniya sai ka zama ba maliki, sai ka zama ba maliki ba, dan ba a wannan layin ba ne. An gane ko? Saboda haka wannan mai gidan namu Shehu Tijjani, kamar yadda ka san akwai mazhabobi a fiqh, mazhabar imamu wane, imamu wane, imamu wane ko? Akwai mazhabobi da kira a cikin ƙira'a Qur'ani ko? Ƙira'ar wane, ƙira'ar wane, ai ba wanda aka sauko Qur'anin a cikin su. Akwai mazhabobin malaman tafsiri, akwai mazhabobin kaza, haka akwai tafarkan masu jan ruhi zuwa ga Allah, su ake cewa ɗariƙu. Wanda duk yayi musun ɗariƙu to zai musun mazhabobi su ma, zai musun ƙira'o'i su ma, ya ce ai manzo Allah ya bai ɗari, ka ji wannan rashin ladabi. Ta ina manzo Allah zai wata ɗariƙa? Wanda ita ɗariƙa za ta kai ka gare shi ne. Me zai da wata ɗariƙa? A ina ruwan manzo Allah da wata, ko sahabi ya yi wata ɗariƙa? Sahabin manzon Allah ya yi ɗariƙa? An gane? To saboda haka hakan nan yake a cikin addini, fanni na addini wannan gado daban-daban daban aka raba. To daga cikin irin wannan shine gado na tafarki na sufanci na tsarkakar abin nan a cikin wannan falakin. To Shehu Tijjani ya bayyana, wanda za ku ga akwai ɗariƙu daban-daban na sufaye, dukkansu abin da suke nufi tarbiyyar zuciya zuwa ga Allah. Faƙat shi kenan, ba ruwansa, ba zai koya maka tasbihi nawa ne a ruku'u ko tasbihi nawa ne a sujada ko me ake cewa, ce a'a, ya ka je ka koyo can, shi kuma ya zo ya gaya maka yanda abin za ka ya zama dan Allah kake yin sa kawai, shine magana. Ga hanyar da za ka bi zuciyarka ta tsarkaka ta gyaru ya zama na ka fuskanci Allah da aikin ka, shine magana, shi ake cewa ɗariƙa. To a cikin wannan falakin muke bin wannan ɗariƙa ta Maulana Shehu Ahmadu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, wanda aka haifa a cikin tsakiyar ƙarni na 12. Ƙarni na 12, 1150. Kaga kusan ƙarshen al'umma kenan, an zo ƙarshe ƙarshen al'umma. Shi ko Ubangiji tabaraka wa ta'ala jinkirinka, shi Allah baya daɗewa ko ya jinkiri, an gane? Baya tsufa ko sabunta, kuma shi babu jiya da yau da gobe a gurinsa. Allah sa ka gane. Yawa babu an daɗe ko abin nan, yanzu jiya ba Asabar ba, yau Lahadi, mun kwana ɗaya ko, to shi Allah bai kwana ɗaya ba. Yana nan al'anu da'im. Saboda hakan nan an gama duk abin da ake yi na annabawa, sai ga shugaban halitta a ƙarshen lamari. Ba ka cewa yaushe wanda aka yi yaushe ne kaza kaza kaza. A'a, yanzu yau ɗin nan sai ya baiwa da bai taɓa yin ta ba, sai ya fito da ita. Babu wani abin da zaka ce. Saboda haka ya zo a cikin tsakiyar ƙarni na 11, 1150 kenan, ya rayu shekara 80 a duniya zuwa dubu da maitan da talatin kenan. Akwai abubuwa da yawa a cikin wannan rayuwa wanda a gutsure nake son ɗauki abu uku kuma a dudunkule, saboda ba mu shirya wannan abin ba, mu da lokaci. Na farko, wato Maulana Shehu Tijjani daga cikin abin da yake na bidayan lamarinsa shine ya haddace Alƙur'ani yana da shekara 7 cif. Bi riwayati Warshin an Nafi'in, kamin ya tawassu'i ya kewaye dukkan ƙira'o'i, abin da ya fara yi kenan. Daga nan sannan aka fara aikin. To nan ina so ne mana faɗakarwa. Yawanci yanzu muna son Yaranmu su samu Alƙur'ani da ƙananan shekaru, a soma terere da su a duniya. Kai kanka ka ɗauki yaron da bai san komai ba, zuciyarsa haliyan tsatsarka, ka je ka nuna masa darajarsa da girmansa, ya tashi da jin wannan, ka rushe masa ma'anar Alƙur'anin. Kuma ya kamata mu kiyaye, mu yi ƙoƙari 'ya'yan mutum da wuri su samu Alƙur'ani, don wilaya ce samun Ƙur'ani. Amma kada mu dinga lalata musu zuciya ta hanyar sa musu ujubu da riya'u da ru'yatul fadli da waye da sauransu. Shehu Tijjani iyayensa ba su nuna masa haka ba, kuma Allah ya masa muwafaƙa bi wannan abin bai cuɗanye shi ba baki ɗaya. Idan ka samu matakin farko kenan, sannan za a fara aikin. An gane ko? Yi gaba. An gane abin da Shehu Tijjani ya yi kenan ga baki ɗaya, ya cinye wa'annan shekaru nasa na shekarun ƙuruciya a cikin harkar bayan an samu Ƙur'ani aka fantsama cikin harkar ilimi. Ɗaya kenan, da tsananin biyayya ga mahaifansa. Yana daga cikin wato biyayyarsa ga mahaifansa, tun da ya taso ya kai shekara 10, mutumin da yake babba, Allah ya shi babban muwaffaƙi, ya soma jin haske a zuciyarsa, yana buƙatar Allah, yana buƙatar kusanci da Allah, yana buƙatar kusanci da manzon Allah. Saboda haka babu abin da yake so in banda abin da zai ta'alluki ya samu wani bawa na Allah wanda zai rataye da shi, wanda zai nuna masa hanyar Allah. Abin da ya faɗa kenan da nassin a bakinsa, alaihi radiyallahu ta'ala anhu, Maulana Shehu Tijjani. Saboda haka ba a daɗe ba, shi yana wannan tunanin, iyayensa kuma suna wani tunanin. Saboda haka kamin ya shekara 20 sun yi masa aure. Saboda haka an daƙile wannan abin a zahiri, ba a zuciyarsa ba. Zuciyarsa wuta tana nan tana ci. Amma me idan da wani ne, watsi zai da su, ya ce shi ba ta aure yake yanzu ba, ya tafiyarsa. Amma saboda bin iyaye ya haƙura ya zauna da matar Allah, sai ya cika masa burinsa ta hanyar bayan shekara ɗaya sai Allah ya karɓi rayuwar iyayen rana ɗaya. Da mahaifinsa da mahaifiyarsa rana ɗaya suka rasu. Saboda haka wanda yake biyayya a cikin auren babu shi, alhamdulillah, yanzu ya zama fure. Saboda haka matan nan ya yi mata alheri, ya sake ta, ya ce kin ga zaman mu da ke ba zai yiwu ba, saboda ba zan tafi na baki ba, kuma tafiya zan yi, ban ga ta zama ba. Saboda haka ya fita ya Fas, ya soma gamuwa da rijalu, mazaje bayin Allah. Kaga wannan yana nuna maka duk mutumin da yake son Allah, duk mutumin da yake son kusanci da Allah da manzan Allah. Yanzu sai da ko kai da kake wato ɗan gidan ma'aiki, kana son kusanci da manzan Allah na haƙiƙa na sirri, sai ka abuci mazajen fagen. Dukkan wato bayan Allah nan abin da suka yi kenan, wanda suke tsantsan jinin ma'aiki. Saboda haka ya bazama ya tafi, ya fara zuwa wato abin nan wajen Muhammadu Ɗayyib ibn Muhammadu Sharif Alwazani. Eh, Muhammadu Ɗayyib Alwazani, wannan mai ɗariƙa Shaziliya Ɗibiya ɗin nan. Ya fara saduwa da shi, ya je wurin su Shehu Ahmadu Sakali, ya je wurin su wannan Abdullahi bin Muhammad ibn Ma'an al-Andalusi Alfasi, ya je wurin su wannan, kuma dukkan su ɗariƙun su yake karɓa. Ya karɓi ɗariƙar Shaziliya, ya karɓi ɗariƙar Ƙadiriya, ya karɓi ɗariƙar Siddiƙiya, ya karɓi ɗariƙar ita wannan Nasiriya Dir'iya, ya karɓi ɗariƙar wannan shine su Jalmasi ɗin nan. Ya karɓi ɗariƙu da yawa a Fas, yana yin ayyukansu duka. Ba su da sharaɗi na wato rashin haɗa abin nan, saboda galibinsu ɗariƙu ne na tabarruki, ba ɗariƙu ne na tarbiyya ba. Akwai bambanci a cikin sufanci, wannan bambanci tsakanin ɗariƙar tabarruki da ɗariƙar tarbiyya a fahimta. Saboda haka ya haɗa ɗariƙu da yawa yana yi a lokacin, sannan yana halartar majalisi na ilimi. A ina? A cikin garin Fas, a nan Jami'atul Qarawiyyin da kuma Jabalul Ilmi da suke cewa Jabalul Abyad ɗin nan. Yawa ya da ita Jami'atul Qarawiyyin, Shehu ya zauna a nan, ya dinga kaiwa da kuma wajen hususan sha'anin ɗalabul hadisi, neman hadisan manzon Allah. Sai da ya kewayewa da isnadan da ake da su a Maghrib, wato da sanin ummahatul kutubi na hadisi, har ta kai ga irin su mashahuran malaman hadisi suna tahowa daga Sudan don su samu isnadi ta wajensa. An gane ko? Wannan abin yana da faɗi. Saboda haka wannan rayuwarsa ɓangare ta farko kenan. Ɓangare na biyu shine wato Maulana Shehu Tijjani ya bayan cewar waccan bidaya a mun shiga ta biyun, shine ɗalabu ahalullahi. Wannan ta yawata da shi gurare da yawa da wurare daban-daban, daga nan cikin Fas har ya kaɗa ya bi teku har zuwa ƙasar Masar. Saboda haka ya haɗa da jami'o'in nan guda uku, wanda su ne manyan jami'o'i mafi tsufa a duniya. Dukkansu ya yi lamari a cikinsu, da jami'ar Ƙarawiyina ta Fas, da jami'ar Zaituna ta Tunis, da jami'ar Azhar ta Masar. Wayannan duk duniya babu jami'ar da ta kai tsufansu. Ta farko ita ce ta Ƙarawiyina ta Fas, ta biyu ita ce ta Zaitunan ce ko ta Tunis, sannan ta uku ta ita Azhar ta abin nan ta. To kowanne ya zauna a cikin su zamani mai tsayi, ya cuɗanyi abubuwa da yawa. Wannan kenan. Daga baya Shehu Tijjani ya zo ya zauna, ya yi abubuwa a cikin ilimi na bayarwa. Duk abin da ka sani na tafsirin Alƙur'ani, tafsirin Ƙur'ani bil Ƙur'ani, tafsirin Ƙur'ani bis sunna, tafsirin Ƙur'ani bil ra'ayi, tafsirin Ƙur'ani wato da nazari a cikin yare, babu tafsirin da Shehu Tijjani bai yi shi ba, sai dai shi baya rubutu. Amma Allah ya sa duk abin da ya yi ɗin an rubuta. Shi yasa idan ka ce Shehu Tijjani bai da littafi nasa da ya wallafa, eh, bai da littafi da ya wallafa, amma yana da ilimai da ya bayar na kowane fanni na musulunci. Yanda ka san sahabbai sun ba da ilimai ba su da littafi, tabi'ai sun bayar ba su da littafi, atba'u tabi'ina sun bayar ba su da littafi, sai daga bayan wa'annan aka zo matalibi. To irin wannan ba da ilimin haka shi duk ayar Alƙur'ani, musamman wacce ke da wani gumudi ko wani iskali a ciki ko wani ta fuskar yare ko ta fuskar ma'ana, babu wadda ba a tambayi Shehu Tijjani ya yi tafsirinta ba. Yana nan muna da shi. Allah ya sa muna da tafsiran nan. Sannan hadisan manzon Allah, Shehu Tijjani ya yi sharhohinsu daban-daban, ya yi darasar da su a tsakanin Fas da Tunis. Sannan magana ta fatawoyi na fiƙihu, to yana ma da littafi guda wannan wanda ga baki ɗaya wato a cikin kansa ya wallafa littafin, ana ce masa Annasu wal Fatwa fi ma ta ummu bihil balwa. Wannan littafi shi ya sa wa littafin suna, amma bai rubuta shi ba. Har sai haka ne ya dinga ba su shi haka nan fatawoyin da yawa daga cikinsu. Sai dai Aliyu Harazimi Barrada ya tara fatawoyin da suke cikin wannan littafi Annasu wal Fatwa fi ma ta ummu bihil balwa. An gane ko? Sannan yana da mazhaba tasa, matafiyarsa a cikin Malikiya, da irin nasa mazhabar da dalilansa da usulinsa yadda yake tafiya a cikin abubuwa na fiqh. To wannan kenan har zuwa lokacin da kuma ya samu abin da yake shine ainihin haƙiƙar muradinsa. Na sha gaya muku, ya yi ru'uyatin yana matashi. Ru'uyar da ya yi, ya taho zai shiga wani lambu, ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho akan doki. Manzo Allah ya shiga wannan lambu sai ya tada sallah, shi ma ya bi ya shiga, sai ya ga manzo Allah ya tada sallah, sai ya tsaya yin alwala. Sai ya alwala, sai raka'a ɗaya ta subuce masa ta ma'aiki. Saboda haka ta biyu ya samu ya bi manzon Allah a ciki. Ya ce fassarar mafarkinsa, rabin rayuwarsa ta farko ba zai samu komai ba. Duk abin nan da na gaya muku yanzu a cikin rabin rayuwar ta farko aka yi. Shi ne kuma ya ce ba zai samu komai ba a ciki. Saboda a gurinsa komai ɗaya ne, shi ne annabi. Saboda haka ainihin muradinsa a cikin manzon Allah ba zai same shi ba sai a ɓangaren rayuwar ta biyu. Sai zama na shekara 80 ya yi, har ya shekara 40 Bai sadu da manzon Allah irin saduwar da yake buƙata ba. Dan ru'uyoyi wannan ba sa lissafuwa, manya masu haske, amma ba wannan yake nufi ba. Tunda dai Allah yana da iko, kuma manzon Allah ya faɗa, man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza, to wannan gurin nake nema, Shehu Tijjani. An gane? Saboda haka sai da ya sadu da manzon Allah ya ƙazatan, yana da shekara 46, manzon Allah ya zuhuri gare shi ya ƙazatan. Sai to yanzu aka zo wajen. Dama kamun shi mazaje sun samu wannan makaman da yawa, wanda aka mashahuri wanda aka sani shine Sidi Abdul Qadir Jilani, Allah ya ƙara masa yadda, Sultanul Arifina kenan, da shi da wasunsa da yawa sun sassamu wannan matsayin na ganin manzon Allah ya ƙazata a fili. To saboda haka a nan kuma sai kuma rayuwa kuma ta koma wani lamari daban. Yawa yanzu ga baki ɗaya ɗalabi ya ƙare, zancen neman wani shehi ko wani wane da sauransu ta ƙare, zancen wata buƙata ta ƙare dan an zo maƙurarta. To shi yasa sai kuma aka canza, yanzu kuma sai dai a karɓa daga wurinsa. Tunda shi to ga daga inda yake karɓa, ainun rahmatin rabbaniya ne. To kaga an je, tunda an je idan ruwan magana ta ƙare. To saboda haka sai zamana rayuwar ta koma kuma ilƙa'i ce. To menene natijar wannan rayuwa? Menene natijarta? Shine abin dubawar a gani. Mazajen da rayuwar Shehu Tijjani ta haifar ba dubunnai ba, miliyoyin mazaje iya saninmu, wanda kowane ɗaya idan ka ɗauke shi aka ce almajirin wane ne, to ka aje komai na wannan wanan, ka ɗauki rayuwar wannan ta isa karamar wannan bawan Allah. To irinsu Shehu Tijjani yana da su ba su da iyaka, sai Allah ne ya san iyakarsu, ba su da iyaka. Duk inda kake takama kaga dai ga tatattun sharifai jikokin manzon Allah wanda suke tantagarya shurafa'u masu daraja masu kiman nan da Allah ya kawo mana sunan ya aje mana su, galibin almajiran Shehu Tijjani duk su ne a cikin rayuwarsa. Sannan sharifan wanda suka kai matuƙa a cikin tabahuri, tumbatsa a cikin ilimi, wanda suka kai matuƙa a cikin tumbatsa a cikin wato sirri, su ne almajiran Shehu Tijjani, wanda karamominsu ko shaiɗan ne mutum ko iblis ne mutum, in ya gansu billahi lazi sai ya sunkuya wannan karama, sai ya sunkuya mata, sai dai mukabara bi wannan na Allah ne. Sannan ya zo ya tasirin da dukkan auliya'ullahi gabaki ɗaya ba su yi shi ba. Domin kakkamance yanzu shekara mai tan kenan a duniya, misali, da ɗan ɗoriya da wucewarsa. Yanzu ana cewa ɗariƙu da suka rage, kaka ji ta zantuttukan mu nan, ka je ka tambayi masana masu binciken duniya, ba Tijjana ba, ba kuma wasunsu wanda suke abin nan ba, ka tambayi masana ka ji ɗariƙu wanda suka rage a duniya yanzu wanda suke da mabiya ake yin su guda shida ne. Duk cikin guda shidan nan, wanda take mafi yaɗuwa a duniya, mafi yawan atba'u min haisul atba'i, ita ce ɗariƙar Tijjaniya, wanda ta shi wannan Shehu Ahmadu Tijjani. Nan ƙasar mu tana nuna shaida zuwa ga haka a cikin Afirka. Ka shiga ko'ina ka gani lungu da saƙo. Idan ba don Tijjaniya ba da yanzu sufanci ya mutu a nan ƙasar. Saboda yanzu ka je gurare ka gani, su masu inkarin sufanci ba ma sa zancen kowa, Tijjaniya kawai suke zance, saboda ita kaɗai suke gani. Ba don wani abu, saboda albarkatu. Albarka ta sa abu ya yaɗu cikin sarakuna, cikin talakawa, cikin mawadata, cikin mabukata, cikin malamai, cikin jahilai, cikin masu tsananin kwanyar hankali, cikin tsananin wawaye. In kaga wanda ya fi kowa wauta yana bi, sai ka kuma wanda ya fi kowa hankali shi ma yana bi. In kaga wanda ya fi kowa rashi almajiri yana bi, sai kaga wanda ya fi kowa wadata shi ma ya sunkuya.
In ka ga wanda bai ba gidaje yana bi, sai ga wanda ya fi kowa boko, wanda in muka faɗi 'yan boko Tijjana a nan babu wanda zai ƙara magana. Ka san MD Yusuf? Shi ne Inspector General of Police na farko na Najeriya, hadimin gidan Shehu ne, shi yake ɗauki nauyin abubuwa na shimfiɗan masallaci da waye da sauransu. Batijani mun san shi, mun zazzauna da shi, na san shi a gida, na san shi a waje, na san shi mutum shi ne farkon Inspector General of Police. Batijani Halis. Ka san Rilwanu Lukman? Wanda yake ofishinsa ma shi ya fi ƙarfin Afirka, a can yake a Geneva yana abin nan. Batijjani ne, ɗan faida ne na yankan shakku. To irinsu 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 ana lissafa ma komai bokon ka sai ka yi shiru. Yanzu shi wannan sarkin namu da yake nan yanzu, takamarsa kenan a ce masa Tijjaniya, komai bokon ka baka kai shi ba. An gane? To shi yasa za ka ga cewar abin ba na gidadawa ba ne, saboda wasu haka suke duban mu. To wayewarka wanda suke ce wannan ɗariƙa sun fi ka, ka je yanzu ƙasashen America da Europe ka ga Bature yana rubutun sha. Wallahi malam, almajiran Shehu Hassan Cisse ba, in baka sani ba, yana wankewa zai kuma ya sha. To wannan duka albarkatu ne, ba cika baki ba ne, lamari ne da Allah ya yi. Kuma shi ambato na bayin Allah yana da kyau, saboda sunnar Allah ce. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karanta mana zantuka na bayin Allah daban-daban wanda ba annabawa ba. Manzo Allah ya bamu labarin bayin Allah daban-daban wanda ba annabawa ba, waliyan Allah. Saboda haka mun yi wannan aiki ne na wannan sunna ta Allah da ta manzo Allah. Allah ya bamu albarkacinsa, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara kafa diddigen mu a cikin wannan matafiya, kuma Allah ya sa mu fahimci matafiyan nan da kyau, mu yi mu tsaya a kanta yanda take, ba yanda mu muke ba. An gane? Shine babban duk inda kaga ana ƙin wannan harka ta ahlullahi, ko ana ƙin Tijjaniya, ko ana ƙin Ƙadiriya, ko ana ƙin Shaziliya, ba su ake ƙi ba wallahi, mabiyan ake bi. Kamar yadda ga mutum yana ƙin musulunci, ba musulunci yake ƙi ba, dan bai ma san shi ba, musulmin yake ƙi. To Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima.